Alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu.
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Asila, littafin shahararriyar marubuciya wato Amira Adam. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Har mahaifiyata ta yarda ta amince, wanda daga ƙarshe suka tsaye da ranar da za su je gurin malamin da Hajiya Saratu ta ce za ta kai ta. Ranar da suka yi alkawari kuwa, wadda Tani ta ce za ta raka mahaifiyata zuwa gurin wannan malami. Tun farar safiya Tani ta dakowa mahaifiyata sammako. Wanka aka sani na yi, muka shirya ga baki ɗayanmu muka fice muka tafi. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka tsare mu da sharrin maƙiya da mahassada. Asela kashi na 35. Wani ƙauye muka tafi a nan cikin garin Zaria. Daga bakin titi aka sauke mu, mashin muka hau muka ƙara zuwa cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye. A bakin wata tsamiya aka sauke mu. Da ƙafa muka fara takawa, sai da muka ɗan yi tafiya mai nisa sannan muka ƙarasa bakin wata 'yar ƙaramar bukka. Muna shiga, tarkacen bokaye ne kala daban-daban a cikin wannan bukka. A ɗarare muka zauna ni da mahaifiyata saboda rashin sabo da zuwa irin wannan guri. Tani ce ta gabatar da mu, bayan ta gama gabatar da mu mahaifiyata ta buɗe baki za ta yi magana. Wannan boka ya dakatar da ita, wata ƙwarya ya turo zuwa gabanmu. Muna leƙa cikin ƙwaryar, fuskar mahaifinku muka gani a ciki. Kafin mai magana ya ce, akan wannan kuka zo gurina, ni na sani tun kafin ku zo. Ke ‘yan mata, yaya sunanki? Ya ƙarasa maganar yana kallo na. Jikina har rawa yake yi na gaya masa sunana. Ya ce da ni, ga wannan turaren, ki tabbatar kin shafa ranar da zai zo zance wajenki. Wannan ƙwallon kuma ki sanya shi a idanunki. Shi ma kuma ki tabbatar idan ya zo kun haɗa idanu da shi. Ku tashi ku fita da gefen hagu kuna masu rintse idanunku, buƙata ta biya. Ki ajiye min kuɗin da kika zo da su a bakin bishiyar kukar can. Kamar yadda ya faɗa haka muka yi, da gefen hagu muka fice daga gurin. Bakin bishiyar kukar da ya shaida mana can muka je muka ajiye masa kuɗin, sannan muka ɗauki hanyar fita domin komawa gida. Abin da ba mu sani ba shine ashe tun kafin Tani ta raka mu, ta riga mu zuwa gurin wannan boka akan cewa ya cire soyayya ta daga zuciyar mahaifinku ya sanya soyayyar ‘yarta Hannatu a cikin zuciyarsa. Bayan kwana 2 sai gani na yi mahaifinku gaba ɗaya ya canja mini. A da sai ya kira ni mu sha hira a waya, amma sai ta kai ta kawo sai ya ƙi kira na har tsawon kusan kwana 2 zuwa 3. Idan na kira shi sai ya ce in kashe, zai kira ni daga baya, kuma ba zai taɓa kirana ba. Kai a taƙaice dai in taƙaice muku labari, daga baya har sai da ta kai ta kawo ya daina kirana, ko na kira shi ma baya ɗauka. Nan da nan abin duniya duk ya bi ya dame ni. Mahaifiyata Tani ta samu tana gaya mata domin ta taya ta jajantawa. A fili sai ta nuna mana san bata ji daɗin abin da yake faruwa ba, ashe a wannan lokaci tuni har ta haɗa Hannatu da mahaifinku. Sai wata rana da asirinta ya tashi tonuwa, mun je gidan da yamma. Har mun gama duk abin da muke mun yi shirin tahowa, ta rako mu ya zuwa bakin ƙofa sai ga Hannatu ta fito daga cikin motar mahaifinku. Hannunta riƙe da manya-manyan ledoji. Ko a fuska da muka haɗa idanu da shi bai nuna ya san mu ba ni da mahaifiyata. Nan fa a ranar baran-baran muka rabu da su domin har sai da mutane suka raba mu. Nan da nan zance ya fara yawo a unguwa, Hannatu ta yi min ƙwacen saurayi. Bayan mun koma gida sai gani na yi mahaifiyata ta rabka uban tagumi. Zuwa wani lokaci kawai sai na ga ta yi wani malalacin murmushi tare da faɗin, lallai ta ni, da ni kike zancen. Idan makirci kike ji to kin tara kin samu. Na rantse da Allah Alhaji Abdulrahman ba zai taɓa auren Hannatu ba. Na kuma yi miki alkawarin haka ko da zan yi yawo tsirara. Idan kuwa bai auri Saratu ba, to lallai sai dai kowa ya rasa.
Kallona ta yi da nake ta famar sharɓar kuka, ta ce da ni, "Ki daina kuka, ki share hawayenki, kuka ya ƙare, tunda na gano bakin zaren." Cikin jin daɗin kalaman mahaifiyata na goge hawayen da yake kwaranya a saman kumatuna. Washe gari tunda farar safiya mahaifiyata ta sanya ni na shirya. Karyawa kawai muka yi muka fice daga gida, wannan ƙungurmin daji muka nufa inda Tani ta raka mu gurin wannan boka. Lokacin da muka isa gurin wannan bukkar, tuni rana ta fara buɗewa. Muna zuwa bakin bukkar can muka hange shi a gindin wata jibgegiyar bishiyar kuka, ya rantse idanunsa yana wasu irin surutai. A nan muka jira shi har ya ƙarasa abin da zai yi, sannan ya ƙaraso wajenmu. Kallonmu yake yi ɗaya bayan ɗaya, sannan ya bushe da wata iriyar dariya. Bayan ya gama dariyar ya ce, "Lallai yau kun zo a sa'a, domin yau na gama ganawa da garke. Duk wanda ya zo a irin wannan rana to dole ne mu biya masa buƙatarsa domin ranar sa'a ce. Saboda wannan ɗin wata iriyar muhimmiyar rana ce a gurinmu, domin ranar farin ciki ce a gare mu." Murmushin jin daɗi mahaifiyata ta yi, gaba ya wuce muka bi shi a baya har zuwa gurin mazauninsa inda ya samu gurin da yake zama ya zauna. Mahaifiyata ta zauna, ni ma na bi bayanta na zauna. Motsa baki mahaifiyata ta fara yi tana shirin yi masa magana. Dakatar da ita ya yi da hannu sannan ya ɗago ya kalle ta tare da faɗin, "Ba ma buƙatar bayani ko ƙarin bayani a nan gurin." Ya ci gaba da cewa, "Kin zo ne akan maganar cin amana da aminiyarki ta miki akan ‘yarta da kuma ‘yarki." Cikin azarbaɓi mahaifiyata ta ci gaba da magana tare da faɗin, "E boka, na zo ne akan wannan maganar. Na zo ina buƙatar abin da nake so ka yi shine, ka raba tsakanin Abdurrahman da ‘yarta, kuma ka ninninka soyayyar ‘yata a cikin zuciyarsa, ko nawa ne zan biya ka." Kafe ta da idanu kafin ya ce mata, "Me kike ci na baka na zuba? Aikinki ko sisin kwabo ba zan karɓa ba saboda albarkacin wannan rana da na gaya miki, sannan kuma zan baki laƙanin da kowane irin boka bai isa ya karya shi ba har abada. Dukkanin bokan da kika sani a duniya babu wani boka da zai iya karya wannan laƙanin da zan baki. Alhaji Abdulrahman ko a hanya ya ga Hannatu, idan waccan bishiyar za ta kula ki, to zai kula ta." Nan da nan cikin jin daɗi mahaifiyata ta fara rattabo masa godiya tamkar wanda ya mata kyautar kujerar haji.
Gane mani daɗi, yankin faɗa sai na ji abun raina ya mani daɗi.
Wata kwalba ya ɗauko wadda take ɗauke da wani ruwa tamkar jini a cikinta, sannan ya miƙa mini tare da faɗin cewa, "Wannan kwalbar da kike gani, ki je ki binne ta a inda kika tabbatar da cewa Abdulrahman da Hannatu za su iya tsallakawa." Sannan daga bisani ya ƙara miƙo min wani turare. Ya ce, "Wannan turaren ki shafa shi kuma ki tabbatar kun haɗu da shi. Idan har ya shaƙi wannan turare to ko uwarsa bata isa ta hana shi ya so ki ba, kuma bata isa ta hana ya aure ki ba. Waɗancan kayan aikin da na ba ku a baya ki haɗa su ki ƙona. A lokacin da muka yi mata aikin, ta kashe maƙudan kuɗi sannan kuma ta zubar wa su garke jini wanda ya haɗa da na bunsurai da kuma baƙaƙen zakaru da kuma jinin jaɓa. Shi ne dalilin da ya sa kika ga lokaci guda ya juya miki baya. A wancan karan garken ta yi wa aiki, a yanzu kuma garken ce da kanta ta ce a yi miki aiki kyauta tunda kin zo lokacin da muke ganawa. Lallai ke ɗin mai sa'a ce, domin ba kowa ne yake riskata a cikin irin wannan yanayin ba. Sama da kimanin shekara 20 da nake a gurin nan, ke ce ta huɗu da kika taɓa riskata a cikin irin wannan yanayi.
Sura zancen gane mani daɗi, yankin faɗa sai na ji abun raina ya mani daɗi. Kullum kalaman soyayya.
Kin kasance ke ce ta huɗu da kika taɓa riskata ina ganawa da garki, idan har kun aiwatar da abin da muka ba ku umarnin ku aiwatar, to haƙiƙa buƙatar ku ta biya kamar kin aure shi kin gama ne, kuma tabbas idan kika shiga gidan shi to sai dai mutuwa ta raba ku. Akwai wani ƙullallen abu da zai faru tsakaninki da shi nan gaba, amma har yanzu madubina ya kasa haska min abin da ke shirin faruwa. Muna gama sauraronsa muka zube muna yi masa godiya sannan muka baro gurinsa. To ko a jikinmu babu wanda ya lura da maganarsa ta ƙarshe.
Mu dai burinmu kawai shine mu je mu aiwatar da abin da ya bamu domin buƙatar mu ta biya. Bayan mun koma gida muka fara neman hanyar da za mu aiwatar da wannan aikin da boka ya bamu ba tare da kowa ya gamma ba. Dabara ce ta faɗowa mahaifiyata, ta ce za ta je da duku-duku ƙofar gidansu, idan ya so sai ta binne yanda asirinmu ba zai yi toni ba. Hakan kuwa aka yi, muka aiwatar da komai cikin tsakankanin kwana 2. Tun daga wannan lokacin sai na zamo kamar wata 'yar yawo, kullum ina dakon yawon neman haɗuwa da mahaifinku, ko da zai zo zance wurin Hannatu. Amma duk da haka burina bai cika ba, sai da na shafe kusan kimanin sati guda ina zirga-zirga a tsakankanin gidan su Hannatu. Tsawon kimanin sati guda ban haɗu da shi ba, domin duk kusan zuwan da zan yi ƙofar gidan, sai dai na samu ko ya ajiye ta a mota ba tare da ya fito ba, ya wuce abinsa, ko kuma na hangi ƙurar motarsa ya tafi. Haka na dinga fama har wata rana Allah ya ciyar da ni na je na same su a tsaye suna fira. Jikina har bari yake yi kafin na ƙarasa inda suke. Tun daga nesa na saita natsuwata kafin na iso gurinsu. Cikin muryar kisisina na yi ƙasa-ƙasa da muryata, na je gurin na yi musu sallama. Jin ƙamshin turare na ne ya sanya shi ɗagowa domin ya ga wa ke sallama. Ɗagowarsa ta yi daidai da haɗa idanunmu ni da shi guri guda. Kafe ne ya yi da idanu yana kallona, shiru ya yi tamkar mai son ya tuno wani abu. Ya ɗan jima a haka yana nazari. Ganin haka ne ya sanya Hannatu ta fara magana cikin tsiwa. Ki da Allah malama, me haka? Mutane suna fira, za ki wani zo ki tsoma musu baki, me ya kawo ki gurin? A zabure ya ɗago kai yana kallonta tare da buga mata tsawa. Ke da Allah, me ya kawo ki gabana? Matar da nake shirin aura kike gaya wa magana haka? Me dalilin gaya mata wannan maganar? Ki shiga taitayinki, idan ba haka ba ranki zai ɓaci. A duniya tunda nake ban taɓa jin farin ciki ba irin na wannan rana. Nan take na fara watsa mata harara, na fara wani fisge kai gefe guda.
Mikin dire mikin sura zancen gane mani daɗi, yankin faɗa sai na ji abun raina ya nema ni daɗi.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Asela. Idan kana buƙatar samun wannan waƙa mai suna Kalaman So, ka yi mana kwamen a ƙarƙashin wannan littafi, za kuma mu saka maka link ɗinta domin sauraron wannan waƙar ko kuma sauke ta. Sannan muna fatan za ku yi mana kwamen da lakin da sharing a ƙarƙashin wannan littafi namu akan tashar mu ta Algaita Media TV. Sai kuma ku yi mana following akan sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel, ita ma ku yi mana lakin da sharing. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.